Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a za mu tattauna game da maganar da wato Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, ya faɗa cewa ainihin wato wasu daga cikin jami'an tsaro suke ba 'yan ta'adda makamai waɗanda suke kashe mutane, suke aikata ta'addanci a arewacin Najeriya. A taƙaice dai, abinda mutane ke zargi na cewa 'yan fashin daji suna da ɗaurin gindi, suna da iyayen gida, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya tabbatar da wannan magana cewa 'yan fashin daji suna da iyayen gida, sai dai maganarsa ta taƙaita akan jami'an tsaro da ake zargi. Kamar yadda wato DW Hausa suka wallafa cewa babban mai baiwa shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro, Malam Ribadu, da ke faɗin hakan a Abuja, ya nuna takaicin yadda lalacewa ke kai jami'an tsaro baiwa miyagu makamai suna kashe-kashe da su a Najeriya. Wannan shine kanun labarin, yayin da aka saka gundun labarin cikin baka biyu suka ce Nuhu Ribadu ya ce makamai masu yawa da ke hannun 'yan ta'adda na gwamnatin Najeriya ne. Suna shiga hannunsu ne kuma ta hannun ɓata garin ma'aikata. Malam Nuhu Ribadu, babban mashawarci kan wato tsaron ƙasa. Wannan ita ce maganar Nuhu Ribadu. Makaman da ke hannun 'yan bindiga makamai ne na gwamnati mafi yawa, ba wai wasu daga ciki ba, mafi yawan makamai da ke zuwa hannun 'yan bindiga makamai ne na gwamnatin Najeriya. Bari mu ƙara maimaita magana don a ƙara fahimtar ta da kyau. Makamai masu yawa da ke hannun 'yan ta'adda na gwamnatin Najeriya ne, suna shiga hannunsu ne kuma ta hannun ɓata garin ma'aikata. Kaga kenan mai ba shugaban ƙasa shawara ya tabbatar da cewa Bello Turji da yake fitowa yana ɓaɓatu da shi da yaransa da sauran 'yan ta'adda da suka addabi mutane suna ɗaga makamai ne na sojojin Najeriya. Kamar da su kansu su Bello Turji suke faɗin hakan da kansu cewa suna riƙe makaman sojojin Najeriya ne ta hanyar sanya tufafin sojojin Najeriya don su ba ku amsa cewa suna da aminci, suna da tsaro, su ma kamar sauran jami'an tsaro ne. Wannan ya tabbatar da kowane irin zargi da ake cewa wasu daga cikin manyan ƙasar nan suna da sha'awa game da abin da ke faruwa na ta'addanci a Najeriya. Ba shakka wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba. Domin waɗannan jami'an tsaro da aka ambata, waɗanda ake zargi suna ba da makamai ga 'yan bindiga, suna amfani da makaman a Najeriya. Shin waɗannan mutanen yaran sojoji ne suke zuwa suna sayar da makamansu, ko kuwa masu faɗa a ji ne a gidan soji, wato manya ne da ke da alaƙa da tsaro, ko kuwa wasu ne da ke riƙe da makamai na siyasa waɗanda aka jagorantar da su akan harkokin tsaro? Dole ne 'yan ƙasa su san wannan domin su san waye haƙiƙanin maƙiyinsu. Saboda Allah kaɗai san dubunnan mutanen da aka kashe da irin waɗannan makamai, da dubunnan mutanen da aka tozarta, da waɗanda aka raba su da matsugunansu. Yunwa da ake fama da ita a Najeriya tana da alaƙa da hana noma da aka yi. Kaga kenan 'yan Najeriya suna buƙatar sanin masu waye waɗannan mutanen. Sai dai ba yau muka saba jin gwamnati ta fito ta ce tun lokacin shugaba Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Buhari, ana zargin su da ɗaukar nauyin ta'addanci ko kuma an gano masu ɗaukar nauyin ta'addanci, amma fitar da sunayensu sai gagara. Wannan yana nuna cewa abin da aka shigo da shi na ba wasu da ke riƙe da madafun iko kariya yana tasiri wajen ƙin bincikar wasu mutane da ake zargi da hannu a cikin wasu miyagun ayyuka, ko kuma waɗanda ake zargi da hannu a cikin zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa. To don haka 'yan Najeriya sai su gane daga yanzu matsalar tsaro a Najeriya ba fin ƙarfin jami'an tsaro ta ba, wasu maciya amana ne suke cin amanar jami'an tsaron da ke yaƙi da ta'addanci da gaske, kuma su ma maciya amanar ba sa rasa alaƙa da wasu iyayen gida waɗanda suke ba su umarni daga sama. Don haka ɗan Najeriya ba abin da ya kamace shi sama da ya koma ga Allah. Baka da kowa yanzu sai Allah. Duk wani shugaba da zaka yi hari a Najeriya ba gatan ka ba ne ba in ka bar Allah subhanahu wataala. Idan ka mai da al'amari ga Allah, ko da shugaban ka baya jin kanka, wataƙila Allah ya jefa mai jin kanka. In ka koma ga Allah, wataƙila Allah ya kauda maka shi ya kawo maka wanda zai jin kanka. Don haka ko ba daɗe ko ba jima, dole ne Najeriya sai ta gyaru. Dole ne duk wani azzalumi da yake da hannu a ta'addanci, duk wani azzalumi da yake son dole tattalin arzikin ƙasa sai ya faɗi, dole talaka sai ya sha wahala, wala dole zai kauce. Dole zai kauce, babu wanda zai dawwama. Ko dai yana da rai Allah ya nuna masa baƙin ciki, ya ƙwace gwamnati daga hannunsu, ya kawo waɗanda za su yi yaƙi da ta'addanci da gaske, su kori dukkan wasu 'yan ta'adda, su ga bayan su, su kakkama irin waɗancan su ɗaure. Ya jefa ƙasa a bala'i, ya zuga shi a ɗaure, babu mulkin, babu ikon. Yayin da wannan da soja ne ko ɗan sanda ne, babu mukamin, ga asiri ya tonu, ya ƙare a prison a wulaƙance, ya zo ya mutu wulaƙanci, ko kuma Allah ɗora masa cuta ba ma a kama shi ba, ya dinga jin abubuwa suna faruwa alhaki a kansa. Ƙarshe kuma in baƙin ciki ne a zuciyarsa, wancan zai masa daɗi, ƙarshe Allah ya karya lagon sai ji an ce wataƙila Wasu sun zo sun karɓi ƙasar ko dai ta hanyar makami kamar sojoji, ko kuma wasu su karɓi ƙasar ta hanyar demokuraɗiyya, ya ƙara baƙin ciki akan baƙin ciki. Amma ba zai taɓa yiwuwa Allah ya ƙyale mutane a cikin wannan bala'in ba, sai dai in mutanen su suka ce suna so. Ta ne mutane za su ce suna son wannan bala'in? Shine ta hanyar ƙin bin sabubban da suka dace. Dukkan wasu sabubba na fita a yi zaɓe, lokacin zaɓe ya zo mutane suke fita. Da zarar mutane sun ƙi fita, sun ce wai in sun zaɓa ba wanda zai ci ya ci ake ba, kamar suna cewa Allah ba sa so ne. Ai fita za ku yi ƙwanku da kwarkwatar ku, ku canja jam'iyyar da ta yi shekaru 8 tana muku mulki. Wata ta zo ta yi shekara 4, kar ku yarda ta muku shekaru 8. Ku yi ƙoƙari ku kawar da wannan jam'iyya, ku kawo sabo gwamnati. Wataƙila a cikin sabo gwamnati babu wata kara da za a yi wa wani. Domin aka ce waɗanda suka yi shekaru 8 sun zo sun naɗa nasu, sun tsaye da nasu 'yan takarar sun ci, kuna ganin waɗannan da za su iya tsananta bincike akan waɗancan, za su ba su matsala? Ko da ku an fito an bayyana wani bincike, an yi ne akan wasu iyakantattun mutane. Domin shi kansa tsohon shugaban ƙasa, manazarta da yawa na cewa ya cancanci a bincike shi, an yi ɓarna da yawa a cikin gwamnatinsa, amma ba a bincike shi yadda ya kamata ba. Don haka canjin gwamnati ne zai tabbatar da wannan bincikar. Canjin gwamnati ne zai taimaka wajen a bincike duk wanda yake da hannu a cikin ayyukan ta'addanci ko yake da hannu a yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Amma a ci gaba da wannan tafiyar haka, kuna ji kuna gani, ku bar gwamnati ɗaya ta maimaitawa, to nan da shekara 100 babu abin da zai canza zani. Da haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira, shawara ce, Allah ba mu ikon ɗauka. Bari mu cike muku da jawabin Sheikh Murtala Asada, wanda tun jiya mun so mu kawo muku shi, wanda ya game da irin yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tafiyar da mulkinta. Ya mata addu'a kala biyu: in mai shiriwa ce, Allah ya shirye ta; in ba mai shiriwa ba ce, Allah ya maganinta. Ba maganin Malam Murtala Asada suna da matuƙar muhimmanci, suna da alaƙa da matsalar tsadar rayuwa da aka fara aka faɗa, da yadda ake ta ƙarin kuɗin man fetur. A cewar Malam Murtala, matsalolin Najeriya ba Allah ne saka 'yan Najeriya ba, shugabanni ne suka saka su. Maganinsa suna da tsada cikin abin da ya shafi matsalar tattalin arziki da abin da ya shafi tsaro, wanda dama akan wannan ya fi shahara. Waɗannan bayanai na Malam Murtala Asada, ina ba mu shawara a saurare su. Wanda ma ya saurara a baya na iya ƙara maimaitawa domin akwai fa'idoji da yawa a ciki.
Abinda dai ban mantawa da shi, kuma ban son ku manta da shi, shine mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a. Kun ga shugabanni nan duk sun ka motsa sai su ce a yi musu fatan alkhairi. Akwai wanda baiwa ƙasa ta fatan alkhairi? Kun ji mai magana da yawun shugaban ƙasa yana cewa ana kira ga 'yan ƙasa su rinƙa yi ma ƙasa fatar alkhairi. 'Yan ƙasa suna yi ma ƙasa fatar alkhairi. Ku ko abin da ake cewa ku ji tsoron Allah. 'Yan ƙasa da kun ka taushe kansu suna cikin bala'i, ku daddaka musu. Ai ku aka cewa kuwa ƙasa fatan alkhairi. Tsakaninku da Allah, duk mai imani yanzu yana ƙara kuɗin man heto? Mutumin da adda imani yana yadda da shawara ce a ƙara kuɗin man heto? Saboda mi? Saboda sun zo sun ciwo bashishshuka ga bankuna na duniya, an dankara muna bashin da Najeriya in za ta yi shekaru adadi mai yawa ba za a iya biyan bashin ba, kuma ba abin da ake yi da kuɗin in ba sata ba. Kun ji ita ma matar shugaban ƙasa ta hito tana wa mutane suratan banza, wai ba mijinta ya lalata tattalin arzikin ƙasa ba. Mi ta son ta ce shine wata talla da ake son a ba malamai, a ce wai ba yanzu na matsalar ta faru ba, tun lokacin Buhari na. To a dawo da mu da lokacin Buhari yake, wada gumi yake lokacin Buhari. Kun san dai mutane sun koka da Buhari ko? Yanzu yar gidan jiya aka son a koma. Allah ya dawo da mu ko da lokacin Buhari na. Amma wallahi wannan tsohon in dai ba gyarawa ya ba, mutane ba yadda za a yi su mai fatan alkhairi. Saboda mi? Saboda ba wanda zaka zalunta ka ci amana ta da gangan yana ji yana gani. Kun san na faɗa muku, talaucin yan Najeriya ba talauci na wanda Allah ya kawo ba, talauci na wanda an ka kaka ba mu mutane. Me misalin wannan? Na faɗa muku kamar a kunna honho na mutane na shan ruwa, wani ya zo ya kashe honhon, sai a ce haka Allah ya kaddaro, sai a ce a'a, ya kunna in ruwa ba su kawo ba, mun san haka Allah ya kaddaro. To haka ne fa mutane, shi bobawa ana rantsashe shi dan nan ya ce ya jaya subsidy na man heto, dan nan bala'i ya kwara ma mutane. Don haka mu abin da muka cawa duk sun kai muna, Allah kai musu haka nan. Ya Allah, ga bawanka Bola Tinubu, Allah naka na. Allah, in yana da nuhin daddaka muna, ya Allah ka taimake shi ga mulki ne. Ya Allah, in bai da nuhin daddaka muna, ya Allah ka amshi abin ka mu huta. Da irin wannan addu'a to ai ba wa mutum mugunya, to shi da ya muna mugunya fata fa. Ai abin da mun ka ce, ai aljaza'u min jinsil amal, abin da duk yayi muna Allah kai mai haka nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ka jibinta ma al'amarin al'umma ta ya sauƙaƙa gare su, Allah ka sauƙaƙa gare. Ya Allah, in Bola Tinubu ya sauƙaƙa ma mutanen Najeriya, ya Allah ka sauƙaƙa mai. Ya Allah ka taimakai. Ya Allah, in ya sa mutanen Najeriya cikin musiba, cikin bala'i, Allah ka sa shi cikin bala'i. Sama ta faɗo. Abinda annan kenan, miyaguna nan suna maganganu, za mu ɗau mataki. Mu yanzu wallahi babu to wani mataki yanzu abba mu gani ba. Mu da yanzu da Sokoto da Zamfara da Katsina sun zama kamar makabarta. Yanzu dan Sokoto kuma barazana zaka ɗauka to wani mataki abbe gani ba. Mu yanzu in an yi magana an ce.
Akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai mu ce sai dai ta Bello Turji. Tsakaninku da Allah, haka muke ko ba haka ba? Abubuwan da Bello Turji kai, tsakaninku da Allah, in babu renin wayo, ya isa ya hito yana wa sojojin Najeriya wannan walakancin? Ku diba, sai sun ba da sanarwa sun nuna sun kashe wani kasan gumen dan ta'adda, sai ya hito ya nuna ma duniya sojojin Najeriya makaryata na. Ya kada girman su ko bai kasuwa ba? Kuma sai ya hito da mutumin ya nuna shi ya ce kaza, kuma da yake jahili na, waɗanda a tare da shi jahilai na. Wallahi in gwamnatin Najeriya ta yi niyyar maganin Bello Turji, cikin minti 30 matsalar ta kare. Kun san yanzu mutum ya tashi da nan Shinkahi zuwa Kwantagora, sai Turji ya yi niyya ya dwage shi, saboda ya tona asirin inda yake. Tsakaninku da Allah, bai ka ambata ko mu ga inda aka kai su ba. Tsakani da Allah, mai bohol, wallahi mutanen Sokoto suna cikin bala'i, musamman 'yan kasuwa. Mu ba mu san abin da 'yan kasuwa sun kai ma ba. Don Allah jama'a, ko Fir'auna ya taimaki mutane ne. Yau na faɗa muku, ka taimaki mutanenka ko don wasu su yau da kamfin. Kun taɓa ganin gwamnati wata 18 ana resigning, ana aje mutum yana bisa mukamin gwamnati, dole bala'i shi bala'i ya zo ya resign ya aje? Saboda mi? Saboda ƴan uwa ne sun aza mai bala'i cewa gashi shi aka za cikin gwamnatin Ahmadu ya ki taimakon kowa. Ba su san wallahi bisa garwashin wuta yake ba, bala'i da yake sama. Don haka suke ta jefa mai mukamai ne. Kuma ku diba Allah da ya iya kamu, don shi Allah yake ƙyale azzalumi har ya kama shi. Kun san abin mamaki? Mun yi ta jan hankalin mai girma gwamna, mun ka ce ka daddaka. Yanzu gwamnonin arewa ba su taɓa samun kuɗi irin wannan lokaci ba, ko sun taɓa? Kuma kuɗin mina, kuɗin subsidy na da gwamnatin tarayya ta kama basu, sun riƙa manyan biliyoyi. Don shi nika gaya muku, duk kun ka ji an hidda kwangila, shi gwamna shi ka hidda kwangila, shi ka biyan kai ne. Ku ce a gwada muku dan kwangila. Ban ba ku misali da gidajen da aka yi kalan baina ba? Mai girma gwamna ya ce za a yi gidaje na ma'aikata guda 500 naira biliyan 7. Don Allah, akwai hankali cikin maganar? To ku tambaye shi wa a dan kwangilar, wa dan kwangila shi ka ba kai ne kwangila, shi ka biya. Don shi za ku ga kwanan baya kuna jin wai gwamnatin jihar Sokoto ta so kwale-kwale na biliyan 1. Don Allah, gwamnatin hankali ta? Mutane na cikin bala'i, wai an so kwale-kwale. To ina ruwan ma da za a shiga a tsallake? Da wani ƙauye da wani ƙauye an ka kai jiragen kwale, wai an so da riguna na shiga ruwa da kwale-kwale na biliyan 1. An bar maganar bohol shi da sun kai abin kunya, don duk duniya ta san wallahi. Kuma wallahi abin kunyar da an kai jihar Sokoto, duk gwamnonin arewa galibin su suna sata, ko ba su yi? To amma shi na Sokoto da yayi, sai Allah ya tona mai asiri. Don Allah, babu abin kunya? Mu abin da muka cewa, ya Allah ka gyara muna gwamnatin jihar Sokoto. Ya Allah ka aza ta ga hanya madaidaiciya. Ya Allah ka sa ta gano bala'u'ukan da ta jawo makantana suke biyar ta. Wallahi gidajen mutane da karoshi da shagunan su, cikin 'yan kasuwa na jihar Sokoto akwai wanda ai mai hasara ta sama da naira miliyan 500. Haka kawai ya zo ya yi shaguna don ya raya jiha, shi ya taimaki kai ne, ya taimaki al'umma te. Haka kawai gwamna ya diba sai ya ce wai a zo a kuma an roshe ba a komi. Saboda mi? Saboda yana ganin Allah ya bashi mulki. Mu abin da muka cewa, Ahmadu, ka ji tsoron Allah. Kuma ya zama wai da kayi magana te sai ya ce a tura ka gidan yari, da kayi magana. To yanzu dan arewa ma, musamman dan jihar Sokoto, in ka tura shi gidan yari ba taimako ne kai ba? Wanda a cikin wanga bala'i, duk dan jihar Sokoto, dan Zamfara, dan Katsina, ba daidai ya kwana gida ne ba. Kullun jin ya kai kamar shigowa za a iya ɗauka. To in ka tura shi gidan yari, ai tsaro ma ka bashi, saboda can ko babu komi akwai mi? Akwai hitillu. Ya Allah ka gyara mana gwamnatin jihar Sokoto. Ya Allah ka sa mai girma gwamna ya gyara wannan abin da kun ka ji muna yi ma gwamnati. Dole na mu yi mata, saboda ko dai kai a hasiri iza hasada. Ka san Murtala Bello ya ba da gudunmuwa wurin tahowa gwamnatin jihar Sokoto. Ko mai girma gwamna da Allah ya tashi kan mai, kun san, ku diba duk kafircin Fir'auna, da Allah ya tashi kare Fir'auna, kun san abin da yayi? Cikin gidan Fir'auna an ka hidda wanda ya kare mulki ne. Yanzu ku diba bala'in da ya taho ma gwamnatin jihar Sokoto. Su fa sun kare ni mutane sun kai komi. Yanzu fa masu yi musu bore ba fa na waje na ba, ba yan adawa na ba, waɗanda sun kare na na cikin gida suna annan sun zama musu ƙarfin waya, sun zama musu bala'i. Ko mu kullum addu'a muka, Allah ya ba su sa'a ku su ida lankwashe ku. Saboda mi? Saboda kunwa al'ummar musulmi ta'addanci. Kuna nan kuna kare kare da masallatayya, za a taimaki malamai, za a yi kaza. Wallahi ta'addancin da yanzu fa zuwa akai, sai a dibi masallaci bai wuce cin naira miliyan 30, sai a ba sai miliyan 130. A dibi aikin da bai wuce cin naira miliyan 200, sai a ba sai. Na ba ku misali da rawon rawon kwanan baya da sun kai suwa. Ku ji rashin hankali gahili. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? To abin da muka cewa, Ahmadu, Allah ya sa ka gane, Allah ya shiryar da gwamnatinka. Kuma akwai matsalar da manzon Allah ya faɗi cikin hadisin Aisha, duk ita ka bin mafi yawan shugabannin arewa. Manzon Allah ya ce: "Idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin, in nasiya zakkarahu wa in zakara a'anahu, wa idza arada bihi ghayra zalika ja'ala lahu wazira su'in, in nasiya lam yudhakkirhu wa in zakara lam yu'inhu." Kakka rida kaka ƙara shi abin da an matsalar da ka damun shugaban ƙasa Bola Tinubu da sauran gwamnonin mu na arewa. Idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin alkhairi ga shugaba, Ja'ala lahu wazira sidiqin, sai ya sanya mai mataimaka na kirki. Ministocin Bola Tinubu su zama mutanen kirki na su ce, "Bola Tinubu, ka ji tsoron Allah. A mutanen arewa su sun ka zaɓe ka, hatta jihar ka Lagos faɗuwa ka yi, to zo ka taimaki mutane, suna cikin bala'i, a kashe su, ba su iya noma, sannan ga abinci yayi tsada, ba su iya cewa ne ma'aikatan gwamnati ko da wata ka karewa bashi ya zo musu." Shine ja'ala lahu wazira sidiqin. In nasiya zakarahu, in ya manta sai su tunatar da shi. In jiha ta a samu special advisors na gwamna da commissioners nashi su ba shi shawara cewa, "Mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, gidajen ganin mutane da annan muna roshewa." Yanzu hankalin gwamna ya koma duk da tituna da kun ka gani inda aka kasa motoci. Yanzu duk inda ya zo ya ga wani yayi dan kamfani ne na mota, sai ya aika ya ce a zo a sa mai jallayi, wai za a tadda wurin. Mi za a yi? Za a ƙara ma titi hwaɗi. Don Allah, mai hankali ka tadda masu sana'a shi titi, titin bi. To ina waɗanda za su bin titin? Ka bi tituna ka gani ma, mai ya gagari mutane. Mutum kaka gani ka san shi da mota, ya mai ta gida ya aje, wai shi shina nan shi kyalkyalin gari. To kyalkyalin gari, mutane na jin yunwa. Ka dibi mutanen Sokoto ga duk ba iyakan mu annan ba, tsakanin ku da Allah iyakan mu annan. Ja'ala lahu wazira sidiqin, in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu. In ya tuna sai su taimake shi. Yana tunawa ya ce ban yi kaza ba, sai su ce eh, lalle bai yi kaza ba, ya kamata a yi mai, a taimaka mai yayi wannan abin. Ita ma gwamnatin jihar Sokoto da muke suka, ai akwai wasu abubuwa da ta yi na alkhairi, kuna fahimta, wanda su ma za mu zo mu yi bayani. Yanzu ɗauki misali, duk abubuwan da mai girma gwamna ka kaftuwa, ya kaftu biliyan 1 ya ce an yi kaza ya kwashe. To sai gashi kuma cikin ikon Allah an ka samu wasu na Allah sun ka bashi shawarar cewa a sayo abinci. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? To sai mai girma gwamna ya hidda kuɗi ya ce a sayo abinci, duk da kuɗin sun yawa, amma muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ce a sayo abinci a raba ma mutane. To in kana haka, wallahi duk maganganun Murtala Bello ba su yi makomi, saboda ko Murtala Bello ya ce kaza, ya ce kaza, sai a ce ga shi fa yayi kaza. To ɗobo kuɗin gwamnati a sai abinci a raba mu bayan Allah, yayi abin da ya dace ko bai yi ba? To abin da muka roƙo kwamitin da kai na cewa za a sassabta ma mutane, gwamnati ta ce za a rage kashi 55 cikin 100, wannan abin ƙwarai na ko ba abin ƙwarai ba? To Allah ya sa kwamitin su yi abin da ya dace. Me abin da ya dace? Su yi koyi da wani malami a jihar Sokoto, Malam Lawal Mai Doki. Shi ma akwai wani ɗan siyasa nan jihar Sokoto, tsohon gwamnan Sokoto, Attahiru Bafarawa. Kun san mu muna da ka'ida, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiyayyar da tsakaninku da mutane kar ta hana ku yin adalci. Shi ma ya ɗibi kuɗi ya taimaka ma al'ummar jihar Sokoto, an sai abinci, da idanuna na ga an ba mutanen Isa da mutanen Sabon Birni an gabatar. Wannan abin abu na wanda an mai kyau, kuma wanda an ka ba jagorancin ya cancanta, shine Malam Lawal Mai Doki. To muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto, wannan abinci da za ta sawo ta yi irin wanda wada su Malam Lawal Mai Doki sun kai wurin rabon abinci. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Amma dai abin da muka ci, mai girma gwamna, zalunci Allah bai ƙyale zalunci. Saboda haka muna roƙon Allah ya daidaita gwamnatinka, Allah ya sa mashawartanka su zama irin mashawartan da manzon Allah ya faɗi, shugaba na kirki Allah na bashi mashawartan da in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu, in ma ya tuna su taimake shi. To ce mai girma gwamna, baka jin kunya yanzu mu zo yaƙin neman zaɓe 2027 mu ta sama mutanen gabacin Sokoto? Yanzu mi za mu ce musu in mun ka zo? Ka ce in kuɗin jihar Sokoto na karewa ga harkar tsaro sai dai su kare. Gashi nan ba a yi komi ba, mahi yawan su gabacin Sokoto ta yi kusan wacewa, amma ba ka yi komi ba. Kullum ƙarya ake tawa mutane a ce an yi kaza, an yi kaza. Tsakani da Allah akwai matsala. Muna roƙon Allah ya gyara muna, Allah ya sa mu gane. Su kuma shugabanninmu, Allah ya sa su gano mu masoyansu muke ba maƙiyansu muke ba. Amma dai barazana da wani abu, wallahi kai ka san ba ta wa irin mu. Mu abin da ɗaya kai muna shine in mun ka faɗi abin da a gaskiya a karɓa. Kuma da yawa yawa wannan yana cikin abin da ya sa ku ganin su ko maƙiya mahasada suna ƙaruwa. In an faɗi abin da a daidai, shi gwamna ya san wallahi gaskiya ta aka faɗa mai, don ya san wallahi komi ba mu buƙata gare. Nan wurin nan ni zo ni magana akan State University, nace Alu Magatakarda shi ya ɗauki hannun gwamna tun bai kowa bai komi, Allah ya sa Magatakarda shi ya zama sababi na ɗaga hannun gwamna. Nace abin kunya na a ce gwamna yana kallo State University da Magatakarda yayi ta zama tana ruwa, ba a iya ma zama cikin aji saboda bala'i. Wannan magana yan shan miya sun yi ta maganganu, "Excellency, za a ƙyale yaron ga shina ta muna abubuwa, a kama shi a kai shi gidan yari?" Ya ce a'a, maganan nan fa ana duba ta. Don haka sai ya yi kwamiti ya tura, ku je makaranta ku gani, ana nan ana aiki. Magana ta yi unhwani ko ba ta yi ba? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.